Gidan sarki. Saurari rigimar da take faruwa a jihar Kano ta masarauta. A iya cewa tsakanin sarakuna ne suke rigima, a iya cewa tsakanin al'ummar gari ne na ɓangarorin siyasa suke rigima, a iya cewa rigima tsakanin Ganduje ne da Kwankwaso, a iya cewa rigima ce tsakanin 'yan sanda da sojoji. Amma ku saurara ku ji gaskiyar abin da yake faruwa akan masarautar jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda mutane suka sani, abin da yake faruwa a jihar Kano za mu kawo muku, wanda ya faru ne da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da kuma sarkin Kano Aminu Ado Bayero, wanda kamar yadda aka sani cewa siyasa tana taka rawar gani a cikin ɓangaren sarauta a Najeriya. Kamar yadda Turawan mulkin mallaka suka riga suka sharɗantar da sarakuna, suka yi ƙasar da darajar su, suka sa ciyaman na local government ma yana gaba da sarki a yadda suka riga suka rayyana a cikin constitution. Kamar yadda mutane suke gani, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, bayan mai girma gwamna ya ba da sanarwar cewa, ma'ana gwamnan jihar Kano ya ce ya cire dukkan sarakuna, ko kuma ya miƙawa ita hukumar ko kuma majalisar dokoki ta cire waɗannan mutane, ta zartar da dokar cewa duk dokar da aka yi a baya akan waɗannan sarakuna an rushe ta. Ma'ana hakimin da aka mai da shi sarki ya dawo hakiminsa in yana so, idan kuma baya so za a saka wani a wannan layin. A haka presidio ta nuna. Ana cikin haka aka ba da sanarwa an soke su baki ɗaya, sun dawo yadda suke a da. Ma'ana kaga Aminu Ado Bayero da sarkin Kano na tsakiya yana daga cikin zai iya dawowa wamban Kano. Sauran sarakuna kuma su ma sun koma hakimai. Haka dai aka yi sanarwa kuma a cikin lokaci kankani mai martaba sarkin Sunusi, wanda yake zaune a Lagos da iyalansa, aka ga cewa gari ya waye, Sarki Sunusi ya taho cikin jihar Kano, iyalansa sun fara yo gaba. Jim kaɗan sai gashi shi ma ya biyo bayan su, kuma aka gan shi a fadar sarkin Kano ko kuma a fadar a gwamnan Kano, tare da shi gwamnan Kano da sarkin Kanan a zaune. A take kuma aka rantsar da shi, ya miƙa masa takarda ta fara aiki. Ana cikin haka tafiya ta taho, sai aka ga cewa ba za a ɗauki sarki a kai shi ba sai dare yayi ko kuma sai washe garin Asabar, yau kenan, kamar da muke kawo muku wannan rahoton a yau. Abin da yake faruwa a yanzu muke kawo muku shi latest story. Ana cikin haka sai aka ga shi kuma Sarki Aminu, tunda baya gari, Aminu Ado Bayero, kamar da mutane suka sani, a sanda ake wannan turka-turka shi ba ma ya gari. Ma'ana ya je kamar gaisuwa, kamar yadda aka sanar cewa ya je gaisuwar wani abokin mahaifinsa da ya rasu, ba ma a cikin jihar nan ba ne amma a ƙasar nan ne. To kuma kan ya dawo a inda yake ma yasa aka sauke masa lema, ma'ana ya zama ba sarki ba. Yana jin wannan sanarwa da aka aiki da shi sai sauke lema daga inda yake, ya dawo ba sarki ba. Kuma da jim kaɗan shi kuma ana ganin nan gashi an ba wa Sarki Sunusi wannan takarda ta kama aiki, ma'ana ya zama sarki. Waccan hukumar ta tabbatar da shi. Shi kuma gwamnan Kano ya sa hannu a takardar, kuma ya ba wa shi ma Sarki Sunusi ya sa hannu shi ma a takardar, kamar yadda aka ga yayi wancan karan da aka tsige Sarki Sunusi. Lokacin da Ganduje ya tsige shi, ya rubuta "Qulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha", ma'ana ya nuna cewa Allah ne yake bada mulki a yadda ya rubuta a jikin wannan wajen sa hannun nasa. To wannan karan ma da aka bashi takarda cewa ya sa hannu, bai kwan ya sa Sunusi Lamido Sunusi sai ƙara rubuta abin da ya rubuta a wancan karan na "Qulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha". Ana cikin haka kuma cikin dare sai gwamnan Kano, kamar yadda aka dinga cewa, ya samu rahoton cewa shi fa Aminu Ado Bayero, sarki da aka tsige, yana nan yana yunkurin shigowa, kuma za a haɗo shi da jami'an tsaro na federal government, ma'ana zai taho da tsaro, za su to su turmutsa shi a cikin gidan sarki ko ana so ko ba a so. Saboda haka kuma shi gwamnan Kano ya sa an zuba tsaro a ƙofar gidan, babu wanda zai shiga, babu wanda zai fita. Sannan kuma ana tunanin zai taho, to sai ya ɗauki shi Muhammadu Sanusi a na biyu, sarki da ya bawa a yanzu haka kenan, sai ya kai shi misalin ƙarfe 1 na dare, da mataimakin gwamna da gwamna suka raka shi tare da jami'an tsaro, suka kai shi cikin martabarsa, cikin mai gidan mai martaba sarki. Ana cikin haka gari ya waye, sai ga sojoji tare da Aminu Ado Bayero za su kai shi shigar da shi, ma'ana za su shigar da shi gidan sarki ya koma kan kujerarsa. Saboda lokacin da aka ce an tsige su, akwai wanda ya kai ƙara ya gaya wa kotu cewa an tsige su ba bisa ƙa'ida ba. Take kotu ta ba da umarnin cewa a dakatar da tsige waɗannan sarakuna, wanda kuma yin hakan ne ya ba wa Aminu Ado Bayero damar cewa a zo a raka shi, tunda kotu ta hana wannan tsige sun da aka yi, maza maza ya dawo ya koma kan kujerarsa. To kuma an rako shi ne, sai aka ga an hana shi ya shiga, sai ya koma gidan sarki na Ɗorayi.
Ya ma'ana ma sarki dan sarki na Nasarawa sai je zauna. Kamar da aka sani, a jihar Kano akwai gidan sarakuna wanda sukan kai ziyara da sallah. Akwai gidan sarki na Ɗorayi, akwai gidan sarki na Fanisau, akwai gidan sarki na Nasarawa. To na Nasarawa shine wanda yake a cikin gari kuma kusa da gidan gwamna. Kamar yadda wanda ba a Kano suke ba suke jin wannan labarin za su iya gane yadda abin yake. To kuma sai zauna a wannan gidan sarkin, ba shine ainihin gidan sarauta ba, amma duk sarkin da ya rasu ku ya mutu nan ake kai shi a binne shi. To kuma sai Sarki Aminu Ado Bayero sai je zauna a nan tare da jami'an tsaro da suka rako shi daga Abuja kenan, kamar yadda aka gani. To kuma a yanzu haka shi kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da sanarwar cewa yana nan zai cika umarnin kotu. Abinda mutanen jihar Kano suke zama cikin ɗarɗar shine cewa za ta yiwu kwamishinan 'yan sanda ya sa a ɗauki Aminu Ado Bayero saboda kotu ta dakatar da tsige su ya kai shi can ciki, ko kuma zai bar shi har zuwa wannan wa'adin da aka ayyana cewa ma'ana kotu za ta gama aikinta. Amma dai a yanzu haka Aminu Ado Bayero yana gidan sarki na Nasarawa kusa da gidan gwamna. Shi kuma gwamna ya ɗauki, kamar yadda muka sanar muku cewa ya ɗauki Sarki Sunusi ya kai shi gidan sarauta, yana kan gadon sarauta a yanzu haka, shine sarkin Kano kamar yadda aka rubuta a rubuce, gwamna ya rubuta, 'yan majalisa suka ayyanar, kowa isa saka hannu. Saboda haka abin da zai biyo baya shi za mu kawo muku na menene zai zo a gaba. Kuma abin da yake faruwa a jihar Kano a yanzu haka, ana sanar da al'umma cewa su zauna cikin shiri, babu wata fitina da za ta tashi. Masu harkoki, Kano gari ne na kasuwanci, kowa ci gaba da harkokinsa. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu da za mu kawo muku a cikin wannan manhaja. Shine zai ba ku damar ci gaba da ganin abin da yake faruwa. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.